Wata mata ce, Allahu akbar. Matar tana da kishiya, kishiyar 'ya'yanta huɗu duka maza ne, kuma ita ce amarya. Ita kuma uwar gida 'ya'yanta huɗu duka mata ne. Kawai sai ta ji ita ba za ta iya daurewa ba, ai amarya ta ƙwace gida, ya za a yi? Kawai sai ta shiga bokaye, har ta je ta samu wani katon boka.
Dan iska.
Ai ya wannan ya wuce dan iska ma, ya kai dan wuta.
Dan wuta.
Kai ku saurara ku ji. Ta ce aiki take so a mata, me zai faru? Ta karanta matsalarta da damuwarta. Boka ya ce wannan bakin aiki ne, akwai zunubi. Ta ce ba matsala, za ta ɗauka. Boka ya ce za a kashe kuɗi. Ta ce ita yar kasuwa ce, tana da kuɗi. Me kike so a yi? Ta ce ina so wannan mata da 'ya'yanta duka su shiga duniya, kar kuma kowa ya tambayi labarinsu, su halaka a duniya. Sai boka bayan ya mata bil ta biya, sai ya kawo laya ya bata. Da ya bata wannan layar, sai ya ce ki samu gawa ta mace, sabuwar gawa, ki buɗe bakin gawar, ki sa layar a ciki, a binne gawar da layar a ciki. To wannan mata za ta shiga duniya, kuma yadda gawar ta shiga kabari da layar, ba wanda zai tambayi labarinta. Ta ce ta karɓo laya, ta zo tana tunanin ina za ta samu sabuwar gawa. Matar gidanta daga inda muke yin wa'azi sifika na kaiwa gidanta, tana nan da bata mutu ba.
Kusa tana nan hayo.
Sai wani abu ya faru, sai yar uwarta ta mutu. Kawai sai ta je da daddare ne kuma mutuwar. Sai ta roƙo, ta ce a ba ta dama ta kwana da yar uwarta ta a ɗaki ɗaya. Aka ce ki kwana ɗaki ɗaya da gawa? Ta ce yar uwa ta ce, mata kallon ban kwana, an mata addu'a. Sai aka ɗauka da gaske ne, sai aka ce to ta kwanta da gawa. Sai da dare ya yi sai ta tashi, gawar an mata wanka fa, an sa mata likafani. Ƙarshe ta kwance likafanin, ta fiddo kan gawar, ta kama bakin gawar da tsiya-tsiya ta buɗa, ta ɗauki laya ta tura a ciki, sai layar ta yi tsalle ta faɗo ƙasa. Ta sake ɗaukar laya ta mayar, layar ta sake faɗowa ƙasa. A na uku da ta tura layar a cikin baki, sai ta kama bakin ta matse da ƙarfin tsiya, ta riƙe gam, sai da gawar ta sandare haka. Sannan sai ta sake, ta mai da likafani, ta ɗaure, ta koma ta kwanta. Da safe aka ɗauki gawa aka je aka binne. To me ya kawo wannan labarin? Ita matar ta je aikin hajji ne. Da ta je aikin hajji, har an gama aikin hajji an kusa dawowa, sai take taɗi da mata, ta ce an ce a nan Maka akwai ɗakin Ka'aba, ni tun da na zo ban ga ɗakin Ka'aba ba. Aka ce a ɗakin Ka'aban da muke zuwa muna kewayawa kullum? Ta ce ni dai na ga muna kewayawa, amma ba na ganin me ake kewayawa. Mata suka ce tashi mu tafi. Suka shiga Ka'aba, suka ce to ga Ka'aba. Ta ce wallahi ba na ganin ta. Suka ce zo, suka zagaya da ita ta baya inda ba cunkoso, suka kai ta jikin ɗakin Ka'aba, suka ɗauki hannunta suka ɗora jikin ɗakin. Ta ce wallahi ina jin na taɓa wani abu amma ban ganin shi. Suka ce to kin shiga bala'i, zo mu koma.
Ai ba ma ƙarami ba, ai bala'i.
To da ta dawo ta shiga damuwa, sai ta je ta nemi wani malami, sai aka haɗa ta da malamin sunna, sai take gaya masa abin da ya faru. Ta je Ka'aba ta gagara ganin ɗakin Ka'aba. Sai ya ce to wataƙila akwai laifin da kika yi wa Allah ne har Allah ya fushi da ki, ya makantar da ke, ya hana ki ganin ɗakinsa. Ta ce to laifuka akwai da yawa. Ya ce za ki iya faɗa mun wani? Ta ce sai dai in faɗa ma ƙarami a ciki. To faɗa mun ƙarami. Shi ne ta bashi wannan labari. Ta ce wallahi malam, tun daga wannan ranar nan take wannan mata ta tattara 'ya'yanta nan guda huɗu ta shiga duniya. Ta mutu bata mutu ba ban sani ba. Ta ce wallahi kuma uwarta ma da ta haife ta yau wajen shekara 5 ba wanda ya taɓa tambaye ina take. Mijinmu har yau bai taɓa iya buɗe baki ya tambayi ina take ba. Mata, me za ki samu a ɗaki? Kin zama arniya, kin zama kafira, kin zama mushrika, kin zama ƴar wuta. Me kike so ki samu? In kin zauna sai me? Da kika ce kina so ki samu kan, in kin samu kan dafawa zaki ko me zaki da shi?
Ni na sani ne.
Kai mata, ku ji tsoron Allah madaukin sarki. Yau ku ne manya-manyan kwastomomin bokaye. In an ce sabon boka ya zo Suleja, ku za ku fara samu. Rabano na bokaye daga aljihunku yake zuwa. Kin saci kuɗin cefane, kin yi cuta, kin yi adashe, kuma kin tattara kin kaiwa boka, kin sake zama yar wuta. Me kika samu? Boka kafiri ne. Boka annabi ya tabbatar mana arne ne, kafiri ne.
Allah ya tsine mai.
Boka Qur'ani ya tabbatar mana da kafiri ne.
Kai, ku saurara ku ji, a Qur'ani daga farkon Qur'ani har zuwa ƙarshen Qur'ani babu mutum kwara ɗaya da a aya ɗaya aka ce masa arne aka kafurta shi sau biyar sai boka. Shi kadai aka kafurta sau biyar a cikin aya ɗaya. Alaramma, wa taba'u ma tatalu shayatinu ala mulki Sulaiman.
ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
To fara sa masa kaulasan.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين
kafaru
يعلمون الناس السحر.
To gara wucewa gaba.
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Ban ji ka karo wani kaulasan din ba dai.
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Kaulasan nake so ka kawo mai yu'allimani min ahadin.
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Yawa.
ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Aha, ci gaba da akwai.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة خلاق.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai aka ce mai alarama.
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا
Ya'lamun.